In na tsotsi Rufaidar kanwata, short story 003. Ban san dalilin da ya sa mahaifanmu suka bar kanwata ta girma haka ba, ba tare da aure ba. Kamar yadda ta girma ta balallage, haka Rufaidar ta suka girma suka tumbasa. Duk lokacin da na kalle su, sai su harare ni, su yi mani gwalo, suna tsalle saman kirjinta sai ka ce ita ta dasa su, kamar balon waɗanda aka zuba wa iska madaidaici, suna dido tare da tsalle duk lokacin da ta motsa jikinta. Ita kam kamar da gangan take yi. A duk lokacin da ta wuce ta gabana, sai ta ɗan girgiza jikinta, Rufaidar su motsa, sannan sha'awar da ke jikina ta motsa. Babu abin da nake so sai in sha, in taɓa Rufaidar, in ji yadda suke, in ji ko suna da taushi kamar na auduga. Ba wai kanwata ba ce uwa ɗaya uba ɗaya, agola ce a gidanmu. Kuma a gaskiya wannan shine tushen da yasa nake jin wani irin jarumtaka tana damuna, wacce ta wuce 'yan uwantaka. Duk lokacin da ta shigo gidanmu a lokacin da take karama, nake kallonta tana girma, amma a shekarun baya-bayan nan tunanin da nake mata ya canza gaba ɗaya. Kowane motsi nata, kowace dariyarta tana shiga cikin kwalwata, tana barazanar rushe dukkan iyakoki da al'ada. Na san haka kuskure ne, amma ba zan iya sarrafa shi. Wata ranar Asabar, bayan sun dawo daga makaranta da misalin ƙarfe 6 na yamma, sai ta zo ta zauna a gabana, ta fara zara rigar makarantarta. Ina kallon cikakken gabanta da Rufaidar ɗan da suka shige cikin rigar da take under waist ɗinta, sannan ta sakala hannunta ta zara bra ɗinta. Rufaidar da suka yi tsalle suna wasa da lilo saman kirjinta. Na kalla sosai, sannan na sadda kaina a kasa ina jimamin ranar da za mu haɗu. Miyan baki na ya zingis, sannan na kasa yin motsi. Na yi ajiyar zuciya, sannan tashi na shiga ɗakinmu, na faɗa saman gado ina addu'ar Allah ya kawo wata dama. Ina nan kwance sai na ji inda mu tana kwalla mana kira tana cewa, "Bishir, Bishir, fito ka siyo mana lemon tsami." Na fito jikina a sanyaye, sannan na shiga kuryar ɗakinta inda take zaune. Maryamu, wato kanwata, tana can kuryar ɗakin tana kwalliya, wai wani saurayinta zai zo. Na ji wani irin kishi ya kama ni, ciwo wanda ya fi zafi da ciwo. Yanzu waɗannan abubuwan da nake kallo saman kirjinta, waɗannan abubuwan da nake burin more su a wata rana, waɗannan abubuwan da nake mafarkin samun su, wani bako ne zai zo ya more su da tsakar rana. Tunanin hakan ya sa wata damuwa ta mamaye dukkan wani sashi na jikina. Gaba ɗaya jikina ya yi nauyi kamar an rataye shi da duwatsu. A duk lokacin da na tuna da wani zai taɓa ta, sai na ji kamar an soka mini wuka. Me yasa take yawan yin kwalliya duk lokacin da samaranta suka zo? Wannan zai ƙara jawo hankalin samari su rinka rububinta, sannan su rinka sha'awar waɗannan Rufaidar kamar yadda ni ma nake sha'awar su. Wannan ya tabbatar min da cewa idan ban yi wani abu a cikin gaggawa ba, zan rasa damar in taɓa Rufaidar har abada. Yanzu wani zai kalli waɗannan manyan Rufaidar da ke saman kirjinta? Na tambayi zuciyata. Ban samu amsar tambayata ba, sai na karɓi kuɗin, sannan na fita na nufi can bayan layi na siyo abin da inna ta aike ni in siyo, wato lemun tsami. Daidai zan kawo ƙofar gidanmu na ji an fara kiran sallar isha'i. Ina cikin sauri na shiga gidan don in mika mata saƙon da ta aike ni, in fito in nufi majalisar, domin a bayan sallar isha'i ne majalisar take ci. Ina kawowa daidai zaure na biyu na cikin gidanmu sai na ci karo da ita. Bata san zan shigo ba, ni ma ban san za ta fita ba. Na ɗan bangaje ta kaɗan, ta ɗan faɗo saman jikina, sannan ta ɗan yi tsuwa alamar na bige ta. Ta ce cikin shagwaɓa, "Ya Bashir, za ka ji mana ciwo." Cikin salo sai na ɗan riƙe kafaɗarta, sannan na juya ta na rungume ta ta baya. Na raɗa mata ta cikin kunnuwa na ce, "Ya haƙuri, bari in rarraza ki." Sai na fara girgiza ta cikin jikina ina gogar bayanta, sannan ƙasa na yana kara mikewa gogon manyan mazaunanta waɗanda na ji sun yi laushi kamar auduga, sun yi santsi kamar siliki, sun cicciko da su. Ta ɗan ƙara kwantuwa a jikina kamar dama tana so, kamar ta san abin da nake nufi. Sai na ɗan sa hannu na shafi saman Rufaidar ta. Na ji sun yi wani irin daɗin taɓawa, wani irin ruwan taushi da ƙananan kullutai sun cicciko ta cikin Rufaidar. Da na ji bata ce komai ba, sai na saka hannuna cikin rigarta, sannan na fito da Rufaidar, na fara shafa saman kan murfin Rufaidar wanda ya ɗan miƙe sai yana raito tare da neman bakina. Na ɗan jiyo ta, sannan na tsugunna kaɗan na ɗan ciji bakin murfin Rufaidar kan wata. Ta rirriƙe kaina, sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Kai yaya, bana so." Ni kuma maimakon in bari, sai na ci gaba da tsotso kamar na samu fida. Wasu ruwa suka fara taruwa a ƙasa na. Ina ƙara tsotsar Rufaidar, suna ƙara miƙewa tsaye, suna ciccikowa suna lilo saman ƙirjinta. Muna cikin morewa sai na ji moci a bayana. Na yi saurin sakinta, sannan na faɗa cikin gida. Wani almajiri ne aka aiko kiran Maryamu. Sai da ta gyara jikinta sosai sannan ta fita wajen saurayinta wanda ya zo. Da na kai saƙon lemun tsamin wajen inna, sai na shiga ɗakinmu na kwanta saman katifa na yi lamo ina nishi sama-sama.
Ita kanta Inna da za ta lura muryata ta canza sosai, wandona ya ɗan ɗaga, sannan wata irin zufa ta rufe duk ilahirin jikina. Gashin jikina ya tashi tsaye saboda sha'awar kanwata da ya kama ni. Haka na kwanta na yi barci sama-sama da tunanin Maryama a zuciyata. Da safe na shirya na fita, ban damu da jiran fitowar Maryamu ba don in kalli rufaidarta. Wata ranar Laraba kuma na shiga ɗakin inda muna gaisawa. A daidai lokacin da na juya don in fita, sai na ji motsin kafa a bayana. Maryamu ce ta fito daga kuryar ɗakin Inna, tana sanye da wata riga mai launin ruwan blue mai haske wanda ya matse ta sosai. Wannan rigar ta nuna dukkan ilahirin jikinta, musamman rufaidarta wanda suka fito tamkar manyan ƙwallayen ruwa suna barazanar tsaga jikin rigar. Na tsaya cak, idanuwana suka cika da kallonta. Ban yi ɗauke su ba, na ji ƙasa na ya motsa da ƙarfi har na ji wani irin ciwo mai daɗi. Numfashi na ya tsaya kamar iska ta ki shigowa a cikin huhuna. Na matse yatsun hannuna waje ɗaya har sai da na ji zafi. Ina ƙoƙarin sarrafa tunanina na ɓoye tsayuwar sha'awar da ke cikin jikina. Can cikin zuciyata na ji wata murya tana cewa, "Taɓa ta Bashar, yanzu ne lokaci, babu wanda zai gani." Maryamu ta yi murmushi mai haske, murmushin ya haskaka duhun kuryar ɗakin Inna. Ta gyara mahaifinta a kafaɗarta wanda na san ba zai taɓa iya ɓoye sifofin jikinta ba. Ta kalle ni da sauri daga irin kallon da nake mata, amma ban ga alamar kunya ko tsoro a fuskarta ba. Maimakon haka sai ta kara yin wani irin murmushi wanda ya girgiza ni. Ta ɗan motsa kirjinta a hankali kamar tana yi da danga, sannan ta yi wani gwalo mai ban sha'awa. Wannan ɗin ya nuna min cewa ta san abin da ke faruwa a cikin zuciyata, ta san irin sha'awar da nake mata, kuma wannan sanin nata ya kara min jarumtaka da kuma tsoro, tsoron abin da zan iya yi idan na taɓa ta. Ta juya ta kalli Umma sannan ta ce, "Inna, zan fita." Sannan ta kalle ni ta ce, "Yaya Bashir, sannunka." Na kasa amsawa, na kasa magana, na kasa motsi. Tana wucewa ta kusa da ni, na ji kamshin turarenta mai sanyi, na ji iskar da ke kaɗawa rigar ta taɓa jikina. Kuma a daidai lokacin hannuna ya motsa da sauri ba tare da umarnin kwakwalwata ba, na taɓa kafaɗarta a sace. Wani ɗan taɓawa ne mai sauri da taushi, amma a gare ni kamar na riƙe wuta mai ƙonewa. Na ji wata irin girgizar lantarki a cikin jikina, na ji daɗin abin da ya yi kama da taushin auduga, amma da wani irin ƙarfi da nauyi. Maryamu ta tsaya ta jiyo ta kalle ni, amma ba ta yi magana ba, sai ta yi murmushi ta fita. Na sunkuyar da kai na ɗauki cikina mai rawa na juya zuwa ƙofar gida ba tare da sake kallon ta ba, amma na san tuni abin ya faru. Na same ta tsaye tare da saurayinta, shi ma ya gaishe ni, na amsa sama sama, sannan na wuce majalisar mu ina cizon yatsa. Na san kila a wannan daren wata dama za ta faɗo. Ina fatan a ce ni ne mutum na farko da zan taɓa rufaidarta, kuma ni ne mutum na farko da kila zan kasance miji ta zai rinka tsotsar rufaidarta. Har misalin ƙarfe 10 saurayin Maryamu bai tafi ba, ni kuma ina dawowa daga majalisar mu na same shi, sai na ce mashi zan rufe gida ne, don haka sai suka yi sallama, ni kuma na koma zaure na riƙe ƙugu ina jira ta shigo in rufe gida. Tana shigowa na rufe gidan, sannan na bi bayanta da sauri. Kafin ta shiga ɗakin Inna sai na riƙe ta ta baya, sannan na jawo ta a jikina. Gidan babu kowa a ranar, daga ni sai ita sai Inna, kuma Inna ta yi barci, don haka ban sha wata wahala ba na ja ta hankali na kai ta ɗakin mu wanda muke kwana ni da kanina Abba. Ranar shi ma baya nan. Ina jin ta tana cewa, "Yaya, ba na so." A haka har muka shiga ɗakin, sannan cikin salo na kwantar da ita bisa katifata na faɗa samanta. Ta sa hannunta ta riƙe ni sosai ta matse a jikinta, wanda wannan ne ya sa na fahimci cewa ta ma tana so. Na ɗan tashi zaune sannan na zara rigar da ke jikinta na shafa saman rufaidar, sannan na ɗaga ta kaɗan na sakala hannuna na cire maɓallan bra ɗinta. Rufaidar suka yi tsalle sannan suka faɗo saman hannuna. Na tarbe su sannan na kama bakin na saka a cikin bakina, ina tanɗa, ina lasa, ina sosa, ina shafa kamar nawa. Ta rirriƙe kaina tana shafar saman sumana. Wani irin daɗi da raɗaɗi suka taso daga cikin kurwata. A hankali na ɗan ɗaga ta sannan na zame ta zugina. Abuna ta yi tsalle sannan ta faɗa saman tsakiyarta wanda ya yi kwari ya ɗan yi gantsarwa. Ta gantsare cikin salo kuma ta sa hannunta ta kama abun nawa tana murza. Wasu irin ruwa suka ɗan leko daga bakin sannan ta kara murzawa tare da gogawa a tsakiyarta. Duk da yake akwai skirt da underwears a wajen, amma bai hana na ji taushin kasanta ba da laushi da kuma wasu ruwa masu daɗin taɓawa da ke.
Ke gugar abun nawa. Na yi sauri na sa hannu na cire siket ɗin, sannan na zama ƙaramin wandonta. Na samu na fara gogawa a saman kwarin jikinta wanda ya yi zurfi. Ta gyara shi sosai, sannan kuma yana fitar da wani irin ƙamshi mai saurin kau da tunani. Daidai zan shige ta sai na ji motsin Inna ta fito tsakar gida tana kiran sunanta. "Maryamu, don ubanki me kike yi har yanzu kina waje baki shigo gida ba?" Inna ta nufi ƙofar gida tana.